أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To za mu tashi daga farkon Suratul Insan. Hal ata alal insan. Suratul Insan madaniya. Akwai wasu da suke cewa wa makiya ce. To duk da kuma a cikin asbabun nuzul duk sun rawaito sanadiyar saukanta a Madina. To kuma za a sha mamaki a ce ga sanadiyar saukar sura da wani abin da ya auku a Madina, sannan kuma a ce suran makiya ce. Madaniya ce sura ɗin. Ayoyinta 31. Ita ce sura ta 76 a jerin surori. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Shi bai zo ga mutum ba wani zamani na wani lokaci a zamani, tun wani zamani shi ma lokaci ne wanda bai zamo wani abu abin ambato ba. Wato tambaya ce mai kunshe da amsa. Shi bai zo ga tunanin dan adam ba a wani lokaci ai ba shi. Lam yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu abin ambato ba. Shi mutum bai taɓa zauna ya tunanin ai da ba ni sai na samu. Kamar ya ce shekara 100 a ina nake, shekara 100 kafin yanzu ina ina, to nan da shekara 100 kuma ina ina. Wane yake nan shekara 100 da suka wuce a nan? Zaka shafa mu dai a nan ba ko guda. To kuma nan da shekara 100 kuma shi kenan ku. To wani mutum bai taɓa tunanin wannan ba, cewa a daidai wani lokaci babu shi samsam. Wannan ya zo a suran tambaya ne, ma'anansa ƙarfafawa, domin shi mutum ya zo ne bisa marhaloli mataki-mataki. Wanda ka gan shi yanzu gashi kammalallin mutum mai hankalta, wanda yake furuci da bakinsa kuma yake gane abin da yake faɗa, in an yi magana ya ji yana fahimta. To ba haka nan ne yadda yake haka ya faru ba, ya san cewa ya wuce marhaloli daban-daban. Marhalan farko shine daga rashi zuwa samuwa. Samuwa batun ɓaye da ba shi samsam, sai aka samar da, sai aka ɗebo turɓayan da za a yi shi. Kaga an yi habzi da wani turɓaya, wani jinƙa na ƙasa wanda aka ce to da shi za a yi mutum. Duk mutum an ɗebo ƙasa ne wanda za a yi da shi, aka kaga an ajiye aka ce wannan ƙasar za a yi mutum da shi. To sannan kuma a lokacin nan kaga nan kamar da ke cewa jumudun bila sailan, ya zama ainihin busasshe wanda baya kwarara. Turbaya busasshen abu ne wanda baya kwarara, kamar ruwa masaran yana kwarara, amma shi turbaya bai kwarara. So matakin safar na farko. Sannan sai kuma ya koma samuwa na ruwa, aka ɗebo ruwa aka kwaba wannan ƙasa da wannan ruwa. Sai ya koma kuma sailani bila numu, wato yanzu yana iya kwarara tunda an zuba an haɗa ƙasar da ruwa, yanzu ruwan na iya sailani amma baya numuwi, baya ƙaruwa. Sannan kuma mataki na uku sai ya je ga alwujudin nami, samuwa mai ƙaruwa amma babu ihsas, babu hissi.
Wato samuwa wanda yake gashi yana ƙaruwa a girma amma bai da hissi, ba ma'ana bai ba ji ba gani ba fahimta tare da shi, amma yana girmama. Wato kamar lokacin da bayan da aka yi kwaba ƙasansa, kuma yanzu lokacin da ake haihuwan saura, wannan matakai na biyu na yin babanmu ne Adam, amma mu akwai wujudi na jiki wanda yake girmama amma babu ihsasi a yayin da yake digon mani da gudan jini da tsokar nama, yana ƙaruwa amma babu hissi tare da shi. Sannan kuma ya koma mataki na huɗu, wujudul hayawani, samuwa na mai rai, amma yana da numuwi da ihsasi amma bai da idraki, yana ƙaruwa yana da hissi amma kuma babu hankali, baya hankalta. Domin kamar muna cewa kamar su dabbobi, muna cewa muna ce musu ba su da hankali. Na suna da hankali irin nasu, amma muka ce ba su hankalta ba irin na mutum ba wanda yake iya taskace ilimi. Su haka nan su ba su taskace ilimi, suna yin aikin su bisa ilhama. To saboda haka ba mu jingina musu hankali, amma suna da hankali irin nasu, amma ba irin namu ba. Ma'anan mun ce dabba ba ta da hankali, ba ta da hankali irin na mutum muke ne, ba muna nufin ba ta da hankali samsam muke. To kaga ya koma a lokacin da yake girma a matsayin tayi a cikin uwa, yanzu yana da ihsasi, yana da numuwi da ihsasi, amma bai da idraki. Sannan sai koma samuwan mutum kammalalle wanda yake akwai numuwi, akwai ihsasi, akwai idraki. Shine wannan mataki biyar kama kama aka yi shi. Daga farko ina yake? Akwai shi tun da can an yi shi ne, ya fara daga rashin samuwa ne, ba shi. Yanzu misali muƙaddara akwai wani jariri za a haife shi nan da shekara 10 masala. To yanzu akwai wani abu yanzu wanda za a ce kaga wannan shine zai zama wannan jaririn? Babu. Ba da wani abu ce ko da ma abin gawayi ne ko tsakuwa, a ce a ɗauka ce kai a ji da tsakuwar wannan jikan ka ne fa yana nan tafi, a ce oho bari a kula da shi. To akwai? Babu. Ba wani abu. Kaga daga babu ne. Ka san ko ba abin da ya kai babu karanci ko? Idan aka ce ɗan ƙanƙani, ai kaga akwai shi kenan. To aka ce babu fa, akwai abin da ya kai babu karanci? To daga babu ya faru, shine mutum. Nan yana cewa istifhamu taqririn wa taqribin. Yace wannan tambaya ce aka yi amma domin tabbatar da magana. Hal ata alal insani shine min shi wani zamani ya zai kema mutum a lokacin ba shi, an tambaya ne. Akwai wani lokacin da ba mutum? Tambaya. Menene amsa? Eh mana, da ba shi ai. Kaga wato ma'ana tambaya aka yi amma ana so ainihin ya mata a ce maka ai wani lokaci baka. Ya ce to shi bai zai kima mutum wani lokacin da ba shi ba. Lam yakun shay'an mazkura cikin Kafi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce kana maqduran ghairu mazkur. Yawa, ko da ya zama ghairu mazkur to ba an riga an kaddara za a yi shi. Yawa, ko da ya zama ghairu mazkur ba ainihin bisa hadari ne ya samu ba. Samuwan mutum ba sudufa ba ne, ba kuma hadari ba ne, kamar yadda wasu ake cewa su suka cewa su ba su ga amfanin rayuwa ba, saboda ma wai rayuwar ma bisa hadari suka zo, saboda haka ma su kan kashe kansu, saboda su ga amfanin masu rayuwa, tun da yake ma rayuwa ma ba design ba ne, ba an shirya ne ba musamman aka yi shi, kawai ya zo ne bisa hadari. To tun da ko hadari ya yi shi kuma me zai sa yana zaune kuma duniyar ma ba ta ma da daɗi yadda shan wahala, sai kashe kansa kawai. Tun da shi bai ɗauka akwai a yadda ya samu akwai a shiryayyen abu ne ba. To lalle mazkur ne, kamar yadda abin nan gairu ma'lum maqdur, kamar yadda Imam Sadiq alaihi salam yake cewa kana maqduran gairu mazkur.
Ba a tuna shi ba, amma an kaddara za a yi shi. A cikin Majma'ul Bayan har wala daga Imam Sadiq ya ce kana shay'an maqduran wa lam yakun mukawwana, wato ya kasance wani abu kaddararre, an kaddara ra'ayi shi, amma bai zama kawwananne ba, wato ba wani abu wanda yake gashi wanda shi ne zai zama shi. To daga har wala daga Imam Bakir alaihi salam yake cewa kana shay'an wa lam yakun mazkura, wato ya kana shay'an, kazan shay kowane abu ana iya ce masa shay. To yanzu misali, kan misali nake ba na cewa wanda za a haife shi nan da shekara 10, akwai shay wanda yake shi ne ko da tsakuwa ko gawayi babu. To amma a ilmin Allah fa akwai shi, saboda kana shay'an amma walam yakun mazkur, amma ba wanda ba za a ce wane ba, saboda sai ya samu sannan za a ce masa wane. To kuma cikin irin wannan hadisi akwai shi a Mahasin daga Imam Sadiq, a cikin Majma'a kuma daga gare su dai kana mazkuran fil ilmi wa lam yakun mazkuran fil khalq, ya zama abin ambato a ilmi. Kaga ana akan ambaci ai wanda aka amma ambata wanda Allah ta'ala ya kaddara halittarsa yakan zama abin ambato ga wanda ya ambata ma, amma ba halicce shi ba tukuna. Ma'ana shi ga kansa shi mutum ɗin ne, shi bai san akwai shi ba, amma ba yana nufin babu shi ba. Kana mazkuran fil ilm wa lam yakun mazkuran fil khalq. To shi wannan lokacin bai zama mutum ba. Wannan tambaya ce don kawo jawo hankali da tabbatar da magana cewa iko ba da fa ba ni. To kuma kamar maganan baya da muka yi batun cewa ai hasabul insanu an yatraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa waja'ala minhu zawjayn dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al mauta subhanaka allahumma bal. To kamar sai kamar wannan suran kamar an jona su, hal ata alal insani, kamar ci gaban magana wannan dai magana ne. To cewa yanzu shi mutum yadda yake ya ga kansa in da can ba shi sai ya samu, to yana tsammanin surfatan ne bisa hatsari zai yiwu kuwa? Domin ba wancan bayan da muke ganin ne fasara wannan an tuna nake cewa zai yiwu kuwa hatsari ya abu a rare kowane mutum a yi shi daban ma da kowanne, hatta zanen hannunsa daban ne, akwatin muryarsa daban, komai kowane mutum shi daban yake da kowane, ba wasu mutum biyu iri irinsu ɗaya, kowane wani mutum ne daban. To wannan al'amari zai ba aiki ne na hankali, ai zai zama bisa hatsari. Kaga ba bisa hatsari ba, lalle wani ne ya yi shi. To ga bayani nan, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Mu mun halicci mutum, inji Allah ta'ala, daga nutfa. So da mukan ci nutfa, mukan ce mata digon mani, amma dai ba digon mani ba ne, abinda aka yi mutum ne daga digon mani ma kwara ɗaya za a sami nutfa masu yawan gaske, abinda aka ɗauka aka yi mutum. To shi kenan tun daga digon ne ake yi, ba digon ake kwasa a yi ba, akwai wani abu ne dan matsatsaku dan kinda ake ɗauka daga ciki a yi mutum. To mun yi shi daga nutfa. Nutfa mun ce a luga ma'anansa ruwa, ruwa ne. Duk ma amirul mu'minin a cikin Najeriya ga yi amfani da wannan kalma a ma'anan ruwa din sosai, kogin Furat ya kira ku bi, yace ku bi ta wannan nutfa din, sai ya amfani da kalman a ma'ananta ta luga, don ma'anan nutfa ruwa. To daga ruwa muka yi mutum. Amshajin shi kuma ainihin amshaj an ce jam'u mashij, shine khalid, caccakuɗaɗɗe. Wato aka ce cakuɗaɗɗe ma kamar an cakuɗa shi da wani abu guda ɗaya kenan. To caccakuɗaɗɗe ko an zuzzuba abubuwa ne da ba aka yamutsa aka yi shi aka haɗa ruwan da aka cuɗanya shi da wasu abubuwa daban-daban. Nabtalihi muna jaraba shi, shi mutum ɗaya kenan.
Muna jarraba shi mataki mataki. A cikin akwai da Amir mu ke cewa dangane da naftalihi ɗin nan, ya ce inna Allaha yahtabiru ibadahu bi anwa'i shada'idi. Allah yana jarraba bayansa da nau'o'in tsanance tsanance, wa yata'abbaduhum bi anwa'il mujahid, yana kuma bautar da su da nau'o'in mujahadodi, wahaloli shi ma ke nufi ayyuka masu wahala. Wa yabtalihim bi durubil makarihi, yana kuma gwada su da nau'o'i daban-daban na abubuwan da ba su so, abubuwan ki. Ikhrajan lil kibri min qulubihim, don ya fidda girman kai daga zukatansu. Wa iskanan littazalluli fi nufusihim, don domin ya zaunar da ƙasƙanci, wato jin kai ya cire aka san girman kai shine jin kaskanci, mutum shi ba kowa ba ne. Saboda ka jarabawoyi daban-daban da aka sa masa, wanda zai gane cewa shi girman kai bai cancance shi ba. Jarabawoyi da yawa wanda ainihin yakan nuna shi mutum zai ga cewa ainihin lallai girman kai bai cancance shi ba, shi ba amma wacin girman kai ba ne, saboda jarabawoyin da aka sa masa daban-daban a rayuwa. Daga ciki akwai sai ya ci abinci, shi ma jarabawa ne ya ko in ya cika girman kai ya ce an ƙyaci abinci ma, to in ya ci kuma sai mene kana ya akula da ta'am, aka ce kinaya ne da an san in dai ana cin abinci to an san ana fitar da shi, sai ba a ce suna yin kaza ba. Da Isa da uwarsa sai ce za su zama uban iyayen giji alhali suna ci abinci. Cin abinci buƙata ne, to amma kinaya ne da kunya aka an saka abin da aka yi ne in an ci abinci. In an ci abinci za a yi mene kuma in aka ci aka sha dole a yi kaza da kaza. To shi kuma wannan abin sau ɗaya ko sau biyu kulle yau mutum in ya je shi ba ma ya son ko ya gan shi, ballantana ya san sana, kuma daga gare shi ya fito, wannan ma zilla ne. Sannan ga zilla iri iri abubuwa ɗan ƙwaro ma yana iya halaka shi, taqtuluhul baqa, kamar magana amirul mu'minin, ɗan ƙwaro ma yana iya halaka shi, kamar virus ɗin nan da ɗan ƙanƙani ko sarɗan kansa, ɗan ƙit ga sunan irin germs ga sunan yan ƙanana yan mitsitsai kawai sai ga shikenan sun yi mutum. Sauro ya ciji mutum ya je ɗan tsutsa ɗan ƙit, sai kuma sai ya yanzu ya zama baya jin ɗanɗano, in ya ci abinci ya ji da ɗaci ko ruwa mai ɗaci, sannan kuma sai kuma ya ciwo, kuma tana irin har ma ya mutu. To irin wannan dai abubuwan ibtila'i da aka sa mutum a rayuwarsa wanda ya nuna shi kaskantacce ne, bai kamata ya takabbur ba. To mun sa mun yi shi da ruwa cakuɗaɗɗe, muka sa mishi jarabawi, fa ja'alnahu sami'an basira, muka sanya shi ya zama mai ji kuma mai gani. Ta taka nan ne kaga yanzu da sama da basar ɗin shi ne yake ta tinkawo, yana ganin yana ji yana gani, ma'ana yana hankalta yana ganewa, da sai ga yana ta tinkawo. To da can ya yake, me asalin sa babu, daga babu ya, sannan sai ya zama turbaya, sannan aka kwaba da ruwa, sannan kuma aka hura masa rai ya zama mai rai, a lokacin baya gane komai, sannan aka zo aka sa masa ji da gani. Wato kaga asalinsa jamidin abu ne, busasshen abu, zalika za mu ce daga rashi zuwa jamidin abu zuwa kwababben abu zuwa tsokan nama maras, zuwa cikakken mahalitta maras hankali. Don lokacin da ya fito baya gane komai, baya fahimta. An sa masa ji da gani ne da fahimta, da ba shi da su. Saboda haka rashin fahimta yana nufin hauka kenan, rashin gani kuma makaranta kenan, rashin ji kuma kurunta kenan. Saboda haka asalin shi kaga shi da ya ma ya fito duniya din ma sai ya fito a matsayin bebe, kurma, makaho, mahaukaci. Eh mana, sai aka sa masa a hankali hankali aka sa masa wannan.
Sa masa idraki. Ba ga wasu sukan girma kwakwalwansu bata girma ba ai, sai su girman jiki, sai su zauna da kwakwalen jarirai, shikenan kuma yadda za ka yi inda an mutum haka nan shi kuma bai wanda yake tinkawa nan da tun farko an girmama jikin nasa ba girmama kwakwalwan ba ta fahimta, shikenan haka zai zama katon nama ne kawai, naman da bai da amfani tunda ma ba yankawa za a ce ba, ai ta fama da shi. To kaga akwai wani kisa na karanta na wasu iyaye biyu da suka yi fama da matsalan wata yarinya hakan. Yarinya da wata mata za mu ce mata sai ta zama tana da kwakwalwan jariri, jaririya tun tana jaririya sai kwakwalwan ya tsaya a jaririya, so ta girma sosai tana haila, su suke suna sa mata namki, ana ta fama, kuma sai ta san ayi wasa da ita, sai uwan ta tsalle tana ita kuma tana da dariya saboda ita jaririya ce a ƙwaƙwalwa, amma kuma gashi ta girma har tana haila. To kaga saboda an tsaida girman fahimta din a nan, saboda haka sai ta zama kwakwalwan jarirai take da shi, dole kuma ka san jariri akan da mashi wasa ne, to dole uwan har ta fata ta shekara ta tsufa ta kasa tsallan ma da za ta bata dariya, ta kan so a ɗan yi tsalle ta dariya. Haka aka sa mashi ji da gani da fahimta, yawa da fahimta. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, mun shiryar da shi hanya. Kafin nan dangane da ya haka ne, mun sanya da shi hanya ta barki, imma shakiran wa imma kafura, imma mai shukura wa imma mai butulci. Kafur mai yawan butulci ne. Butulci idan kalman kufur na iya zuwa da wannan ma'ana din, yana zuwa da ma'anan kafirci na rashin imani, yana iya zuwa da ma'anan butulci na rashin shukura. Kamar yadda yana iya zuwa da wata ma'anan ma'anansa asalinsa a luga yana nufin rufewa ne, abin da aka bizne an kafirtar da shi ke, saboda kalman yana iya zuwa da wannan ma'ana ta luga har wala. To in ma shakiran wa in ma kafura, ya zama in ma mai shukura ne wa in ma mai yau mai butulci, wato bai shukura ba, ya mirsisi ma shi ana iya ce ma butulu kafiri saboda ya ɓoye ya ƙi ambatan ni'iman da aka yi mishi, ya nuna kaman bai sani ba, an masa ni'ima ya nuna kaman ma ba ya masa, bai gode ba. To sai aka sa mutum in ma dai mai shukura ne, an nuna masa hanya. Menene hanya da aka nuna masa? Hadainahu najdain kenan. An sa mishi hadainahu sabila, mun cire da shi tafarki ta hanyoyi biyu, da hanyar hankali da aka bashi da kuma hanyar saukar da wahayi. Guda biyun ɗan adam yake da buƙatar su. Hankali da aka bashi mizani ne da zai sa shi tunani, anya ko haka nan kawai na zo, anya ko haka nan kawai ba wani ne ya yi ni ba. Haɗari na iya yin mutum haka tsararre, kuma haɗari ya sama da ƙasa, tsararren komai a bisa nizami da ganin shi tsararren abu yana tafiya bisa nizami, anya bisa haɗari zai zama haka. To kaga ba haɗari ba ne, hankali zai nuna shi, amma bai isa ya shirye da shi ba. Da hankali da hujja hankali ya isa ya gane cewa wani ne ya yi shi. Har wala da hujja hankali ya kamata ya gane cewa lallai wannan bai yi shi kawai ba, da wata manufa. Da hujja hankali kuma har wala ya kamata ya gane cewa in an mutu ba shi kenan ba. Duk hankali zai iya nuna mu. In ka sa mutum tunani ko da bai yarda da Allah ba, ko ya ci ko ya musanta Allah ɗin, ya ce shi bai yarda akwai Allah ba, to a zo a dinga mishi magana dangane da halitta, anya zai zama bisa haɗari, zai ce lalle ba haɗari ba ne, zai kai ga gane zai ce lalle ba haɗari ba ne, aikin wani ne, tunda aiki ne na hankali. Kuma lalle wannan nan da hujjan halitta ya nuna shi kaɗai ne har wala yau, ba wasu su biyu ne suka yi ko fiye da haka, domin inda su biyu ne da an sami rikici. Kasanto abin yana tafiya a tsare ba wani rikici, ya nuna mai yin abin shi kaɗai, duk da hujja hankali zai nuna haka. Kuma hujja hankali zai musu lalle rayuwar nan inda ita kenan, in an mutu an gama. To ya ce wannan da ya din bai da hikima, kuma ya ce masa ma'azzalim.
Saboda zai ga cewa nan bai kamata ya zama shikenan ba. Wannan magana muke ƙarshen suran da ta wuce, cewa lalle dole ne ya zama akwai ranar da za a yi hukunci. Duk hujja hankali zai nuna akwai lahira, amma bai wadatar ba. Sai kuma in hankalin nan naka da aka baka, in kuma aka zo da wahayi aka ce maka kuma Allah ma ya aiko wani da sako, ga abin da yake a saƙon, ka sa hankalin nan naka sai ka ga ya daidai, sai maka bayanin kuma abin da hankalinka ba zai je gare shi ba, saboda ko min tunanowanka ba za ka iya tunano abin da zai biyo bayan lahira din ba, amma dai hankalinka zai nuna ko zai dole ya kamata ya zama akwai lahira. Amma ya takamaiman lahirar za ta kasance, wannan wahayi ne kawai zai iya ga maka, ko kuma hankalinka ya nuna maka lalle an yi ka ne, amma ya aka yi, wahayi zai maka wannan. Saboda haka guda biyun kaga shiryarwa ne, an shiryar da shi da sa masa hankali, an kuma aiko masa da wahayi. Wato mun bayyana masa hanyar alkhairi da hanyar sharri. Wa hadainahu najdain ke, hadainahu sabila, ma'ana a wani wuri hadainahu najdain, tafarkai biyu. Wato mun ci masa wannan mai kyau ne yi, wannan maras kyau ne bari. Nan yana cewa ainihin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam a ma'anan wannan ya faɗi kalma dunkulalliya ce a wajizal Imam Ja'far Sadiq alaihi salam hadar ma'ana, inda yake cewa Allahu yahtajju ala nasi bima atahum wa arrafahum. Allah zai kafa hujja akan mutane da abin da ya ba su kuma ya sanace su. Faman atahu malan yas'aluhu hal adda ma fihi min haqq, wanda duk Allah ya bashi dukiya zai tambaye shi ya ba da abin da ke cikin sa na haƙƙi. Wa man atahu ilman hal amila bi mujibi, wanda ya bashi ilmi zai tambaye shi to ya aiki da abin da ilmin ya wajabta. Wa man atahu jahan wa sultana hal aqama bihi haqqan wa ansafa mazluman min zalimi, wanda duk Allah ya bashi ɗaukaka da iko mulki zai tambaye shi to ya tsaya da haƙƙinsa, ya taimaki wanda aka zalunta daga wanda ya zalunce shi, in shi ba shi ne ma ya zama azzalumin ba. Dun ba kama da yawa sun sultanai masu iko din su suke zalunci mu, maimakon su hana zalunci sai zama su a kansu ne. To za a tambaye shi. Wa yaqulu li kulli aqilin qadirin, Allah ta'ala zai ce ga dukkan mai hankali mai iko, manahatuka al-aqala wal qudrata wal hurriyata wal iradata wa awdahtu laka tariq al-khair wa shar bi adallati al-aql wal wahyi. Zai ce da shi na baka hankali da kudura, wato ikon ka amfani da hankalin naka kenan, wato kamar na baka ƙarfin jiki da lafiyar jiki da hannu da kafafu da ji da gani da wayannan duk ni'imomin wanda da su ne kudura, na baka daman ka sarrafa su. Wal hurriyata, na baka kuma yanci. Wal iradata, na baka nufi, kana iya ganin daman ka tsara abin da zaka yi kai. Wa awdahtu laka tariq al haqq wa shar, kuma na bayyana maka hanyar alkhairi da sharri, na ce maka wannan yana da kyau, wannan bai da kyau. Bi adillatil aql wal wahyi, yawa da hujjoji na hankali da wahayi na yana maka wannan bai da kyau, wannan kuma yana da kyau. Wa nahaituka an hadha wa amartuka bidhalik, na hana ka wannan, na umarce ka da wancan. Fa hal amilta bi ta'ati aw bi ahwa'ik, zai Allah zai tambaye shi ce to kai aiki da da'ata, wato kai man biyayya, ko kai aiki da son ranka ne. Faman amila bi ta'atihi faz, wanda dai aiki da da'an Allah ya rabauta, shine ya nasara kin. Faza bi fadlihi wa mardatihi, ya rabauta da fadalan Allah da yardan Allah, wato shi zai sami yardan Allah da fadalansa kenan. Wa man amila bil hawa wal gharad qamat lillahi alaihi al hujja, wanda duk yayi aiki da son rai da bukatunsa, garad ya biya bukatunsa yadda ransa ya so ke, to shikenan sai zama hujja Ga Allah ta tsaya a kansa, wato Allah ya samu hujja a kansa ke. Wa akhadahu bi jurmihi wa jarirati, ya riƙe shi da laifinsa, kama shi da laifinsa. Kaga wanda ranar lahira aka zo kenan, ba wani wanda zai zo ya ce ma Allah kenan ai shi bai gane ba. Na farko hankali ya isa ya shirye da shi, hankali bai wadatar ba kamar da nake cewa, amma shi hankali zai ingiza kai zuwa ga wahayi. Hatta in ka ga wani abu aka ce maka wahayi ne, hankali sai ya ce maka aya wannan wahayin nan kuma Allah ya ce kaza, nan kuma ya zo ya ce kaza, ba contradiction kenan ba? Suka ce ayi ko Allah ko zai contradicting kansa kuwa. To da walakin kila dan adam ya sa hannu a wahayi, yawa kamar yadda yake a littattafan da suka gabata da tafsirin littafin mu, don Allah ya hana su su tamfarin da littafin nassin kashin kansa, amma bai hana su murguɗa fasara ba. Amma hankali zai nuna maka an murguɗa maka fasara in dai ba sa da kake so ka bi ba, ainihin ranka yana son ka bi, kai kuma ka bi abin da ranka yake so ba. Amma hankali ma zai nuna maka to ya da nan Allah ya ce kaza, nan nawa ya ce kuma kaza, sai ka ce ai ko kuma ce maka annabi ne ya ce, sai ka ce ya za a yi Allah ya ce kaza a wuri kaza, annabi kuma ya zo ya warware shi ya ce kuma kaza ne, anya ko wannan hadisi ne? To ka gane to ko har wala a hankali zai iya kai ka ga wahayi, zai kuma iya kai ka ga ruwaya sahihi. In kai amfani da shi, in kuma har in ka baka yi amfani da hankalinka ba, za a iya samun ka da hujja. A cikin Kafi da cikin Tauhid daga Imam Sadiq, ma'anan hadaina sabila imma shakiran wa imma kafura, suka ce arrafnahu imma akhidan wa imma tarika, wato mun sanar da shi ga abin da ya kamata, imma akhidan ko dai ya ɗauka, wa imma tarikan ko bai. An ba shi dama kenan. Me su to ba kamar da yawa mutane jahilansu sukan ga cewa wato me yasa ake saba ma Allah kuma abin da ya faru? To me kake so a yi maka kuma? Kana so sarƙa ta dulalo daga sama ne ta kama mai laifi? An yi uquba a nan kenan. An ce maka za a tashi ne ranar kiyama a yi uquba. Yanzu an baka dama, kamar an ce mai aka ba har da hurriya, ka zaɓa ne ahizan autar ko ka ɗauka ko ka bari, ruwanka ne. An ce maka ana gwada ka ne, za a yi maka jaraba, ka ce ya za a yi jaraba kuma ya zama a ƙyale ka ka faɗi. Wannan wace irin magana ce? Dole sai an ce maka jaraba? Kamar mai mutane su ce aka yi aka jaraba, wani na ɗaya, wani na baya, duk su zama na ɗaya mana. Inda ana yin haka nan da jarabawa ne, da a ce akwai wata makaranta duk wanda ya karatun yana ci ne, in an zo raba certificate kowa first class, ko ma bai je aji ba, kaga ma sai ka je ka yi rijista kawai, ka je ka sai da naman miya, lokacin graduation sai ka je ka karɓi certificate ɗin ka first class. Ya zama jaraba, ya zama ilimi, ya zama aikin kawai, ya zama lagau, yana ya zama wauta. Wannan mai hankali bai kamata ya ga cewa to dan mene za a ƙyale ka ka faɗi ba. Ai yana ya gwada ka ne, yau an baka zaɓi ne. So ga to me yasa ga abubuwa suke gudana ba kamar yadda Allah ya umarni ba? Ba Allah ya ce kaza ba, aka ana yi kuma. Kaga rashin fahimta. To ana gwada ka ne, yi abi ka ɗauka ko ka bari. Arrafnahu imma akhidan wa imma tarika. A tafsirin Kumi kuma daga Imam Bakir ce amma akhidun fa shakir wa amma tarik fa kafir. Yawa, imma shakir wa imma kafura, imma akhidan wa imma tarika. Akhid wanda ya ɗauka shine mene? Shine shakir. Tarik wanda ya ki ɗauka shine mene? Shine kafir. Butulu kenan. Wannan ya ce to tunda dai Allah ne ya man wannan ni'ima, ya halicce ni alhali ba ni, ya kuma dora ni a doron ƙasa, ya man duk ni'imomin da nake buƙata, ya kuma bani imkaniya na ikon tasarrufi, ya sa man hankali, to na gode ma Allah. Me ya ce in yi sai in yi, me ya ce in bari sai in bari. Yawwa, to shukura ke. Wanda kuma ce to shikenan, tunda dai an sake ni sakin akuya, kuma ina iya ganin garin mutane, ina iya ganin ciyawa, ina iya ganin, to bari kawai in yi sharholiya ya dare na ya ga dama, in yi so Sarkin Fawa ya yanka ni kawai, shi kenan. Kaga ka kai amfani da hankali kenan, kai ka zaɓi abin da ka zaɓa. To shi haka nan mutane Suke. To inna atadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. Mu mun yi tanaji ga kafirai. Su ai kafirai ana ba an faɗa baya ba, butulu ake nufi, wanda ya ƙi shukura. Mun yi tanaji ga butulallu, mun musu fuskanjin salasila sarƙoƙi, wa aglalan da kumakumai, wa sa'ira da wuta. Wato anan an ba su hurriya, nan akwai hurriya, nan sarƙa na dulalowa daga sama, wuta takan zo ta ƙona mutum, to akan ga mari a kafansa ko kokumi a hannunsa da wayansa. Sakakke hurriya da irada, an ba shi irada, an ce zaɓi abin da kake so. To amma wanda ya shukura lafiya lau, wanda bai shukura ba kuma ka ji abin da kai masa tani. Mun masa tani, mun ma butulallu, mun masa tanajin sarƙoƙi da kumakumai, jam'in kukumi, sarƙoƙi jam'in sarƙa wanda za a tsaura a kafa kenan, kukumi kuma akan haɗa a hannu da wuyan, sa'ir kuma wuta. Wato wannan salasila nan yace biha yuqadun, da salasil za a ja su, za a sa masa ƙoƙi a ja su. Wa aglalan biha yuqayyadun, da shi za a daddaure su. Wa sa'iran biha yuhraqun, da sa'ir kuma da su, da ita za a kona su. A cikin karatu akwai salasila, akwai salasilan ɗin dangadan munasaba. Idan larabci ne, in kana magana da larabci fusa, ba kana karanta alqur'ani bane, saka iya cewa a addallahu lil kafirina salasilan, ba za ka ce salasilan ba masala. To amma saboda siyakin karatu bisa ƙa'ida na luga, mun san wannan hatta a Hausa. In ka saurari waƙen mai waƙe za ka ga duk yana ta karereya ƙa'idan Hausa, amma shi kenan sai a ji yayi daɗi saboda ya dace da yadda ya koro sigan waƙensa, sai birkita Hausa ba yadda ma Bahaushe ke cewa ba. Abinda ba a yi mishi jam'i sai ya mishi jam'i don ya masa daidai, ko kuma ya jam'in wani iri, kamar yadda jan waƙe wace yan wace ya ce aladawa da jakawa. Zai shi yana yadda ya koro karatun nasa ya yi masa daidai, amma Bahaushe ba ya cewa aladawa, ba ya kuma cewa jakawa. To amma da yake shi yana karatunsa ne sai ya ga ya mishi daidai da yadda ya zo da waƙen, kuma duk ma jin waƙen zai ji waƙen sai daɗi, kuma ya gane abin da nufi da aladawa din, ya gane abin da yake nufi da jakawa din, ya san abin yake nufi, amma ya san cewa Bahaushe baya faɗin haka. To haka nan kamar wannan salasilan ya dace da karatu ne kawai, amma salasila ne daidai, amma salasilan ƙira'a ne, kuma shi ya dace da ƙira'a saboda siyakin karatun ka karanto mai kace shakiran wa imma kafura, ba gaji kana cewa sami'an basira shakiran kafura inna atanna lil kafirin, sai kace salasilan wa aglalan wa sa'ira, ba kace salasilan wa aglalan wa sa'ira, sai kace salasilan aglalan sa'iran, bai fi daɗi ba. To shine ƙira'a kenan, amma bai canza ma'ana ba, ma'ana duk ɗaya ne kawai. Ko ka ce salasila ko ka ce salasilan da yayi daidai. In ka ce salasilan taba'an lil qira'a, in ka ce salasila kuma ka kuma ka'idar lugha kenan. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. To kaga wa'ancan masu shukura kenan, sai aka kira su abrar ana managarta. Abrar jam'in bar mai nagarta, mai nagarta, mutumin kirki. Mutanen kirki su ne wanda suka yi shukura, suka san cewa lalle Allah ya halicce su, suka kuma rayu yadda ya dace da muradin wanda ya halicce su. Da wani abin da ya ce su yi suka yi, wanda ya ce su bari suka bari, suka ce mun gode ya rabbi, halittar da kai mana daga rashi da kuma shirya da mu da kai, mun gode. Shukuran ba da baki mu ce mun gode, sai suka aikata abin da godiyan yake nufi. Yawa. To su wa'annan su ne managarta. Managarta za su sha daga gidauniya wanda abin cuɗawanta kafur ne. Min kasin daga gidauniya. Galiba da Hausa muka ce gidauniya kamar yadda yake kasu din ma a Larabci. Tarjaman sa yayi daidai da gidauniya din, shine kofin shan giya.
Banda kofin shan giya ba wanda ake ce ma kas a yar sahihin magana kenan. Amma luga kan canza da larabci yanzu, larabcin zamani yanzu suna ce ma kofin shan shayi da na shan ruwa sun suna ce mishi ka'as, amma ba ka'as ba ne. Amma kofin da ake bayarwa na yan ƙwallo suna ce mishi ka'as. To amma asalin wannan an yi amfani da shi asalinsa ne. In ka ji ka'as, kofin shan giya ne. Haka ma ba wuce shi ma in ka ji ya ce gidauniya na shan giya ne ka'as, in na shanye wani abu ne ba gidauniya zai ce masa. Amma shi ma ba wucin yana canza luga din. Yanzu ma ka ji wasu suna cewa wai gidauniyan jiha kaza, gidauniyar karamar hukuma, gidauniyan jami'a, sun mai shi kokon bara ko daga kofin shan giya koma kokon bara. In ka ji an ce jami'a kaza za ta kaddamar da gidauniya, ma'ana za ta yi bara. In ka ji an ce jiha ta yi, to ma'ana jiha din za ta yi bara wajen mutane su tattaro dukiya don a taimaka a ci gaba da jiha, jiha ta samu ta ci gaba. To ka gani, to su za su sha daga gidauniya. Shi ita wannan gidauniyan abin sha din da aka sa an yi mashi mix mizaj da mene kafur, an sa an yi mashi mizaj da kafur. Ce ainihin ma kasu nan ya ce min khamrin wa hiya fil asl al qadahul takunu fi asalin ma kalman kas shine ainihin idan akwai wannan gidauniyar kofi din wanda akwai giya, shi ake ce ma kas. In ma babu ba za a ce mishi kas ba. An lura asalin kenan. To kana mizajuwa kafin ma abin da akan cakuɗa da shi, domin mashayagiyan nan duniya sukan yi mix su ma. Akwai giyoyi daban-daban wanda mashayagiya sukan sha a nan, sukan wasu ba a shan su ba tare da an surka ba, wasu kuma akan surka domin ya ƙara kyau ko ya ƙara daɗi. To mizaji ɗin wannan igiyar da mana musamman da za a ba 'yan aljanna kafur ne. Shi kuma kafur al'adansa shi ne ƙanshi da sanyi, har ma da ɗanɗano mai daɗi. Abu uku ne kafur. Akwai abin da ke ce ma kafur a nan, misali ne za mu ba, don da kafur ɗin wanda ake nufi ba kafur ɗin duniya ba ne, amma kafur ɗin duniya akwai wani abu da ake ce mashi kafur, yana na akan ana sai da shi iri iri. Akwai wani mai kaman ƙwarorin sukari, yana da ƙanshi, akan sa a turare, yakan ƙara ma turare ƙanshi. Akwai kuma wani irin kafur wanda akan sa a tufafi, yana hana shi ƙwari da kuma rubewa. Shi ma yana wani irin nau'in ƙanshi. To ana ce masa kafur. Shi kafur shine bature yake ce ma kamfo, larabci ne kafur. To kafur al'adansa sanyi ne da kuma ƙanshi. To wato ma'ana kenan in aka cakuɗa shi wannan gidauniya aka zuba ɗan kafur kaɗan, wato zai daɗa, za a je yana ƙanshi, kuma zai zama in an ɗanɗana da daɗi, zai ba da irin ban da ƙanshin shaƙa, akwai kuma ƙanshin ɗanɗano, ana ce mishi aroma. Akwai ƙanshi na ɗanɗano, in ka ɗanɗana za ka ji da daɗi, za ka ji ƙanshin daɗin, ƙanshin da ba ainihin da hanci ka ji, banda na hanci akwai na harshe, sannan kuma da sanyi. To shi kafur ɗin nan, ka san kafur a nan ana tattaro su ne daga wasu abubuwa ake kalatowa har hada a yi kafur ɗin, wala daga jikkuna ko daga itatuwa ko daga wani abu a tattaro sai a fidda kafur ɗin. To shi wannan sai aka ce ainan ya sharabu biha ibadullah yufajjiruna ha tafjira. Shi wannan abin shan na aljanna to ba ainihin abin sha ne wanda ake matsowa daga jikkuna ba kamar na nan duniya. Abin sha na duniya ana matsowa ne daga jiki, ko kuma ana tsimawa, ana tsima wasu abubuwa ne a ruwa su mai shi wannan abin sha ne. Ko abin sha amma dai a matso daga jiki kamar ruwan lemu a matsa lemu, ko ruwan roman a matsa roman din, ko ruwan an matso shi ne, ko in su ganyayyaki a matso su a fidda ruwa, ko kuma a ɗebo ruwa a jefa masa wa'ansu abubuwa, wa'ansu saiwoyi da wa'ansu abin nan, sai kuma ya jiku Wasu tsaba, kamar yadda suke ainihin giya ɗin da ake da tsaba, irin su dangin su gero da dawa da shinkafa da alkama da sha'ir. To shi wannan ido ne yana ɓuɓɓugowa ne. Ya sharu biha ibadullah, bayan Allah za su sha daga wannan idon kenan. Yufajjirunaha tafjira. Kun san ido mai bubbugo da ruwa, an san dai akan ga ƙasa ta dare, a ga wani rami ya buɗe, shi ake ce mai ido, ruwa na bubbugowa ƙashar. To shi abin shan aljanna din, wato giyar aljanna kenan, ba ainihin akan dafa ne ko a matso daga jikuna ba, ba matsa inabi ake a dafa ba sannan a zuba a kwalba ba, a'a, bubbugowa ne yake ya kwarara. Ka san mashayin giyan duniya in ya ji labarin akwai kogin giya, wai zai mamaki. Wanda yake da ƙyar ke samun na kwalba sai ya yi gande-gande, kafin ƙarshen wata ma sai ya rasa na wanda zai sha, sai dai ya sha bashi. To balle ta ce mishi ga kogi sai yana kwarara da shi kawai, yana bubbugowa ne kawai yana kwarara. An yi je sai tare a bakin kogin kawai. To bubbugowa yake. To yufajjiruna ha tabjira, suna bubbugo da shi bubbugowa. Tabjir din abu shine kama ɓaro shi zubo, wato ainihin zuban shi ɗin nan su yan aljanna suke bubbugo da shi yadda ransu ya so. Wato ba da can ga can inda yake bubbugo ne sai ka je ba, an kaga dama sai ka ce biyo ta nake tanan ne, to kalmasa kai can kawai. Shi dan aljanna ne zai ga daman ya biyo da shi ta inda ya ga dama. Kawai wannan irin ni'ima mala. Ka san idan ya bubugo ne a wani wuri ana zuwa ɗebo ko, sai mutum ya je da jarka ko bokiti ya je ya kwaso ko. To sai aka ce kai ne ma kake bubbugo da shi daga ga dama. In ka ga dama ka ce kaza bubbugo mana kai, sai bubbugo, to bi ta can man sai ya kwarara yana masha Allah kama yadda ka so. Su yan aljanna yufajjiruna tafjira, ma'anan yufajjiruna yajruna haythu sha'u ijra'an sahala, wato suna gudanar da wannan mabubbugar ta inda suka ga dama cikin sauƙi, wato za su iya karkata shi ya nan wurin ko ya can. Ka san ko ruwa ba za mu iya mishi haka nan ba ko? Yana da sauƙi ainihin ka biyar da ruwa kogi inda kake so. Kamar idan an sami sifirin wata yana ɗuɓɓugowa, za ka iya cewa oke in ya ɓuɓɓugo ɗin ya zo ta wajen gidanka sannan ya wuce. To wannan ko za ka iya haka nan, sai ka karkata shi da ranka ya ga dama ya bi inda kake so. Su wa'annan mu ƴan aljannan za su shiga wannan ni'ima, an sifata su da cewa yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika alwashi, bakance. Nazar ya wuce ka ce masa alƙawari, domin alƙawari ne tsauraran alƙawari. Ana mukan ce mashi nazar ɗin ko bakance ko alwashi. Ya fi alƙawari ne ƙarfa wanda ya hau kan mutum ya yi. In mutum ya ce lillahi alayya kaza, in kaza masala, ya ce abu kaza ya hau kaina lazim in yi saboda Allah in dai har kaza ya faru. Kan mutum ya ce in wane ya dawo lafiya to zan yi azumin kwana 10 a jere, ko zan yanka shanu 10 in ba da naman jama'a su ci. To shikenan, kamar ana jin cewa akwai haɗari wajen dawon wani ba zikila ba zai dawo ba, zai ya dawo ba, sai ka ce to in kuwa ya dawo lafiya lau, to ni ko zan yanka raƙuma 10 in ba mutane naman su ci. To shikenan, kaga yana da masha Allah masha Allah wani ya dawo lafiya, sai yanka shanu 10 ke. Nazar kenan ake cewa miji mai wannan. Amma yana da ka'idan shi a fiqhu, sai in ba kowane alƙawari ne yake zuwa da sigar nazar ba, sai idan mutum ya ɗauki alƙawari in Allah ya biya mini buƙata kaza zan yi kaza, to shine ya zama alwashi. Ko kuma haka kawai ce lillahi lillahi alayya kaza, kamar ya ce kawai Allah na bi na bashin Takawa da ƙafa zuwa Maka, to lalle shikenan sai ya taka da ƙafa, tunda shi ya ce da ƙafa zai taka. To shikenan alwashi kenan. To su wa'annan in sun yi alwashi suna cikawa. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna kuma jin tsoron yini wanda sharrin wannan yinin mai tsanani ne. Mustatir yana nufin mai tsanani. Nan an baza mustatir, an ce al'azim a cikin Kummi, ko shada'iduhu fashiya muntashira gayatul intishar, wato ainihin tsananin shi ya yaɗu ba ƙaramin yaɗuwa ba, na ba ya yaɗu pervasive, ya cika ko ina, shine mustadir, wato ya rutsa da ko ina, sai ɗara, wato sharrinsa ya rutsa ta kowane janibi, ya yaɗu ta kowane nahiya, shine mustadir. A cikin kuma ya ce mustadir azim, eh to shikenan babban daga sai tsara ne mustadir, abin da aka ce ya rutsa da shi kenan ta kowane janibi, ba zai iya fita ba, ba mafita. To suna jin tsoron wannan yini wanda sharrinsa in ya rutsa da mutum ba mafita. Saboda haka ne suke cika alkawari, suna masu tsoron wannan. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, kuma suna ciyar da abinci bisa sonsa, son yana koma ga abincin ne. Hubbihi hi ɗin nan yana koma ga at'am ne, suna son abincin, wato su akan suna da sha'awan, suna son su ci abincin, suna da bukatansa, ba wai ba su buƙata ba, ba sauran tuwo ba wanda ainihin wani almajiri da ce ko kun ci ko rage ko dan dago dago, to shikenan kai kuma ka rage dan ragon tuwo ba ka so don ka rabu da wannan matsala, sai ka ce almajiri, to sai ya raba ka da matsala. To ba wannan ba, wannan kana jin yunwa kana son ka ci, ka ɗauka ka baya. Yawwa, an ce ni ina ganin kamar wanda ya ba da raguwar tuwo, ina ganin almajirin ya kamata ya sami lada, tun da shi dai ne ya taimake shi, ya raba shi da abin da baya so. Amma ban ce kar a ba da raguwar abinci ba, kar kuma wani ce a yance a bayar ko ya ragu din, don in ka aje shi kuma ya rube ka zubar kuma ka yi almubazzaranci, to ka bayar din. Amma abin da ake so ake nufi da waɗannan yudu ilma ama ala hubbihi, su ma suna son, suna da bukatan abinci, amma sai su ba wani, su aka yaba an bisa son shi abincin ma suke ba miskinan wa yatiman wa asira, suna ba miskini da yatimi da asiri. Miskini mukan ce miskini da Hausa shine ainihin wanda bai da shi. Akwai fakiri, akwai miskini, akan ce ainihin ɗayansu ya fi munin hali, domin wato halin shi ya fi tsanani kenan wa nake nufi. Ainihin miskini wanda ya shiga hali na a tausaya masa kenan, fakiri ko wanda bai da shi. Saboda haka mutum mawadaci yana iya zama miskini a wani lokaci. Ko da ke akwai tarifin miskini da fakiri daban-daban, wasu ce ai wanda bai mallaki abincin shekara ba shine kaza, wanda kuma ya mallaki na bai mallaki na yininsa ba ma shine kaza. Haka nan zaka ji tarifofi daban-daban. To miskini wanda bai da dukiya, yatim kuma shine maraya wanda ba shi da mai wanda yake ɗaukar nauyinsa. Asir kuma shine kamamme ribatacce, mukan ce da hawa, amma kalmar riba cewa yanzu ta tana zama tsohuwar kalma, yanzu tsararre kenan wanda aka kama aka tsare. Nan amma ya fasara shi almar'u bihi kullu dhi kabidin harra in tasaba alaihi almadahib wal masalik. Wannan ya ce asir a nan ma wato ba kamamme ne ba, wanda yake shi kuma ya shiga wani hali ke abubuwa sun wayata masa, shine asir, ba ainihin ba fursuna ba, ba wanda ba tsararre ba, ba kamamme ba, wanda dai yanzu abubuwa sun wayata masa, kuma gashi lafiya lau amma dai kuma abubuwa sun waya, sai ce shine asir. To kuma suna ciyar da su ɗin nan suna cewa inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne saboda Allah, shine ma'anar liwajhi llah. Mun sha fasara irin waɗannan kalmomin a baya don kada wani ya ce ana nufin fuska.
In an wajhu shay ainuhu a cikin Larabci, saboda fuska shine azam a kowane abu, sai aka ce fuskan al'amari ana nufin ainihin shi al'amari. Liwajhi lahi yana nufin lillahi, saboda Allah kawai. Dun da Hausa in ka ce da don fuskan Allah bai da ma'ana, amma in ka ce saboda Allah kowa zai gane, shine kuma ma'anarsa. To suna cewa muna ciyar da ku ne saboda Allah, ba mu biɗan sakamako daga wajen ku ko godiya. La nuridu minkum jaza'an wala shukur. Wannan a sharhi yana nuna cewa lalle ba wai suna faɗa da bakin su ba ne, suna faɗa ne da lisanul hal. Sun ba da abinci ne, suna da bukatan abincin. Yayin da suka ba da abincin nan sai suka ba miskini da maraya da asir, kuma sun ba shi saboda Allah ne. Ba sun ce masa ne, ba lokacin da suke ba da abincin ba suna ce masu mutane ne inna ma nud'imukum liwajhi, oh, ba haka ne ba. Abin da yake nufi su ne ce su a ananiyansu sun yi ne saboda Allah, ba don a yaba musu ba, ba kuma don a saka musu ba, shine ma'ana. Nan yana cewa yaquluna idza at'amuhum zalika qala wallahi ma qalu hadha lahum, wallahi ba su gaya masa haka nan ba. Wannan ruwaya cikin majalis a ruwayan Imam Bakir alaihi salam yake cewa wallahi ba sun ce musu inna ma nud'imukum liwajhi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba sun gaya musu ne da baki suka ce suka ba su abinci, ba fa muna ba ku ne ba don ku rama ku biya mu ba ko kuma ku mana ku gode mu ba, mu sun Allah kawai muke ba ku ba, ba haka suka ce musu ba. Me suka yi musu? Ga abinci sun ba su, amma da wace niyya? Saboda Allah. Yawa ma'ana ke ya ce shine yake cewa wallahi ma qalu hadha, ba su faɗa da fatan bakin su ba, walakinnahum admaruhu fi anfusihim, sun ɓoye wannan a ransu, a ransu ne suke jin haka nan, sun yi don Allah ne. Fa akhbara Allah bil idmarihim, sai Allah ya ba da labarin abin da suka ɓoye. Wato a ransu suke faɗi a ransu cewa mun yi don Allah ne, sai kuma Allah ne sai ce sun ce kaza, amma ba su suka furta da bakin su ba. Sai Allah ta'ala ya faɗa ya ce la nuridu minkum jaza'an tukafi'una na bihi wala shukuran tafnuna alaina bihi, ba mu bidan sakamako wanda za ku sakanta mana da shi, kun ba mu bidan ku gode mana ku yabe mu akai, walakin nama innama at'amnakum liwajhi llahi wa talabi thawabi, mun ciyar da ku ne saboda Allah da bidan ladansa. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Su do yana cin abin da su suke faɗi kenan da lisanin hal, ba da lisan ɗinsu ba. Akwai abin da ake ce mashi lisanin hal, har magana ne kai amma ba da baki ba, da aikinka ka bayar saboda Allah kuma Allah ya san. Sai sun ce shi abin da suke cewa mu muna jin tsoro daga wajen Ubangiji, muna jin tsoron yawman abusan, yini mai kwansara, kamɗarira shi ma an ce shi ma tsananin kwansara ne, da abus da kamɗarir duk kwansara ne, rai ya ɓaci, fuska ya muni saboda halin da ake ciki na wahala ranar alkiyama ke. To yawman abusan rana mai kwansara fuskoki, kamɗariran mai tsananin kwansara. A bayan mun karanta wani abu mai kama da haka nan, wujuhun yawma idhin basira. Basira shi ma ma'anansa abisa, shi ma ma'anansa ɗaya, kaliha da kaliha da abisa da basira duk abasa wa basar, kuma abasa wa basar ya kwansa fuska ya tsaki kwansarawa, abasa wa basar da kamɗari da ubus da busur duk cikansu da kulu duk cikansu menene? Kwansaran fuska, ɓata fuska, labarin fuska, labarin zuciya akan ce a tambayi fuska, in kaga fuska ta yi muni to ba daɗi a rai, shine ma'ana. To muna jin tsoron wannan yinin ne da in aka ga mutum fuskansa malam ta yi duzukum ta ɓaci, idanun nan sun jaja tsur kaman garwashi, fuskan kuma ya yi duɗum kaman baƙin duhun dare. To mutum ya ɓata ya zugum ba ko kyan gani saboda yana tunanin inda zai fuskanta. To wannan ranar muke jin tsoro, shi yasa yau muke saboda Allah.
To dama mun makara a karatunmu, dole mu tashi. Gashi kuma wannan shi wannan abin da muka karanta ina dangane da ciyar da abinci ɗin nan, akwai ruwayoyi daban-daban da suka zo daga kasa da ama akan cewa ainihin ta sauka ne a Ali da Fatima da Hassan da Hussein, su ne suka cika nazar ɗin da suka yi, suka ciyar da abinci ga miskini da yatimi da asir. Kuma wannan an rawaito a tafsirori daban-daban, tafsirin Razi daga Ɗariƙul Am da Usudul Gaba na Ibn Asir wannan, da kuma Fada'il Khamsa min Sikafi Sunna na Fairuz Abadi, da kuma shine ainihin ruwayan Ahlul Bait. Akwai ruwayoyi da yawan gaske, ina ganin kuma lallai yana da kyau mu kakkawo wasu daga ciki wanda suka nuna asalin saukan wannan dangane da nazar ɗin da iyalan gidan Ali suka yi. A wani ruwayan an ce Ali da Fatima ne kawai, wani ruwayan kuma ya sa hadda Hassan da Hussein. Kulasan magana, in ban kawo muku ruwayan ba ma karanta wani lokaci. Kulasan magana shine an ce Hassan da Husaini ne suka yi rashin lafiya, sai manzo Allah ya tashi ya je ziyarce su, ya duba irin yadda akan ziyarci marasa lafiya a duba shi. To sai ga ainihin numfashin su sama sama, sai ƙirjin su kawai ke motsi, ciwo ya tsanani. To sai ya ce ma Ali, da za ka yi nazar, alwashi ko bakance ko alkawari, duk da cewa idan har Allah ya warkar da su za ka yi azumin kwana 3. Wanda ke nufin kenan kana wata buƙata wajen Allah, kana iya alƙawari wannan, in Allah ya man kaza zan yi kaza. Sai Amirul Mu'minin ya ce ajar ya Rasulullah. To sai ya aniya zai azumin kwana 3 din da nufin in Allah ya warkar da su, amma ba wai ma sai an warkar da su, ce kawai shikenan zan yi azumin kwana 3 Allah ya warkar da su kenan. To sai ya aniya, sai ita ma sai da Fatima ta Zahra salamullahi ala ita ma sai ta ce ita ma za ta yi azumi tare da shi. Sai kuma yarinyar sai da Fatima Zahra ana ce mata Fudda, sai ita ma ta ce ita ma za ta yi. A wani ruwaya hadda Hassan da Hussein ma sun yi, amma ruwaya kuma su ukun nan ne suka yi azumi. To da suka yi azumi din kuma aka ce lokacin kuma ana fama da rashi, gidan Amirul Mu'minin ba komi. Sai da ya je a wani ruwaya ya yi aiki, a wani ruwaya ya karɓo rance wajen wani Bayahudi akan zai ma dabinansa ban ruwa, ya ba shi mudu guda na sha'ir. A wani ruwaya kuma shi mutumin yana tukka zaren sufu ne, sai ya tattaro zare ya ce to gashi na a kaɗa mashi wannan suf kamar auduga amma na gashi, a zo a kaɗa mashi zare a kan mudu guda na sha'ir. Sai Ali ya karɓo ya ba sai da Fatima ta yi kaɗi ɗin. Ruwayoyi daban-daban. To shi kenan dai akal a wani ruwayan kuma suna da ɗan abin da mata ya sara na alkama, ta niƙa mudu guda bai da yawa, sai ta raba shi uku, wannan na buɗe bakin gobe, wannan na jibe, wannan na gata. Da ta kwaɓa ta yi hobs. Lokacin buɗe baki aka zauna aka shimfiɗa sufura aka aje za a yi buɗe baki. Kawai sai aka ji wani ya ƙwanƙwasa ƙofa ya ce iyalan gidan annabi, ni miskini ne, na zo gidanku ko za a sami wani abu don da za a ɗan taɓa. Sai Amirul Mu'minin kawai tattara sufura ya naɗe kawai ya buɗe ya miƙa masa. Wannan akwai ruwaya mai yawa har da ma abin da ita sai da Zahara ta faɗa, magana mai tsawo na yabo ma kan aikin, ta ce za su daure hakan. Sai aka mai wanda kuma yake nufin abincin ba yawa, da da yawa ai da sai su ɗiba mashi ko to kama abincin bai wuce mutum ɗaya ya ci ba, shine da za su ci, shine suka ba shi ya tafi. To sai suka sha ruwa kawai haka nan, kashe gari aka yi azumi, aka ta sake kwaɓa 1/3 ɗin, dama ta raba shi uku ne, ta kwaɓa wannan 1/3 ta yi khubz, aka zauna za a yi buɗe baki, kai kuma yatim ba sai ka zo ba, sai maraya ya zo, shi kuma sai kwankwasa ƙofa lokacin da Za a yi buɗe baki, ya ce iyalan gidan Annabi, maraya a gaban gidanku, ko zai sami ɗan wani abu? Sai Amirul Mu'minin ya tattara abin kawai miƙa masa gaba ɗaya, sai suka sha ruwa. Sai kwana na uku kuma ta sake kwaɓa shi raguwa ƙarshe na ƙarshe ɗin ta yi khubz. Aka zauna shi ma za a yi buɗe baki, sai aka wankwasa ƙofa, ga asir a gaban gidanku. Kamar yadda muka ce wannan ya fasara asir wanda ke cikin wani halin lahaula kenan, yana cikin wani mawuyacin hali, ba lalle wanda aka kama ba. Yace to gashi ne ribatacce ko kuma kamamme ko kuma yanzu ba ni da kawai, ko zan sami ɗan wani abu. Sai Amirul Mu'minin ya tattara ya miƙa masa. To shi kenan. Suka kwana uku, da manzo Allah ya zo gansu a cikin wani hali na matsananciyar yunwa. Ka ce ka bai sab ai kwana uku haka nan suke. Ko kuma ɗan ruwayar Jibril ya sauko ga manzo Allah ya gaya masa cewa Allah ya yaba da aikin da aka yi a iyalan gidanka. Ya ce menene wace kaji kaji, sannan ya je ya same su a halin da suke ciki. To sannan sai mala'ika Jibril ya zo da wani irin akushi na musamman na zinare da dajiyan azurfa da abincin musamman na aljanna, wanda yake in mutum ya ci wannan abincin dole dole shi ɗan aljanna. Sai ba su suka ci, har aka ce shi Husaini yana yaro sai ya fita da ɗan raguwan waina ɗin. Wata bai kuda ta ce, ka kai ayan gidan Annabi, ina kuka sami kuna fama da wannan yau, ina kuka samu wannan tsammani? Sai miƙa hannu zai bata, sai Jibril ya zo ya ɗauki. To daga nan ma sai akushin aka ɗauke shi sama, har manzo Allah yake cewa da ba dun Hassan ya so Husaini ya so ya ba wata Bayahudiya ba, da wannan akushin ya zauna ila yaumil qiyama. Ka san abincin aljanna in baka ci fa dole aljanna zaka.